Ƙarfi. Iran tana da ƙarfi fiye da yadda kake tsammani. Duk duniya ba ƙasar da ta isa ta fito ta yi fito na fito da Amerika, Amerika ta dake ta, ita ma ta daka irin Iran ɗin. Duk duniya wace ƙasa ce za ta fito ta yi da Isra'ila, Isra'ila ta buge ta, ita ma ta shiga Isra'ila ta mata duka kuma ta ji jiki? A yanzu ɗin ana faɗan asarar da Iran ta yi wa Isra'ila, zancen ba daɗi. To in abin ya yi yawa, ka san Isra'ila me za ta yi? Wannan ƙasar Falasɗinawan da ake ta yaƙin su za su ƙarar da su. Daga nan za su tsallaka su shiga Misira, daga nan za su tsallaka su shiga kaza. Su kuma Isra'ila abin za su yi, ai tunda musulmi ne ko Iran musulmi ne, waɗannan ma musulmi ne, tunda mu ma an mana barna, to bari mu yi kaza. Daman suna da niyan Gabar ta Tsakiyar nan sai sun wargaje ta gaba ɗaya, sun sake mata map, sun saci abin da za su sata, sun kwaci abin da za su kwata. To abin da ake jin tsoro ya faru kenan, kuma ya fara faruwa tun jiya Asabar. Barin wuta ake ta yi. Ni dai irin bama-baman da na gani da abubuwa, ban taɓa ganin irinsu a duniya ba. Abu ne za ka gan shi gari guda yana ihu, yana tafiya shi kaɗai, kuma ba zai tsaya ba sai ya je inda aka ce ya tsaya. Yana sauka wuta ne. Malam, kaga ana barin wuta a cikin kogi, ruwa fa, ruwa kaga yana tashi, yana tashi da wuta, ana harba bama bamai a ciki. Labarin bai da daɗi malam. Faɗa ne ake yi na masu ƙarfi da masu ƙarfi. To yanzu kawai